Assalamu alaikum masu kallonmu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin wasan kacici-kacici na addinin Musulunci. Kamar yadda kuka gani a wancan satin da ya wuce, mun muku kacici-kacici na addinin Musulunci yadda wasu ka ta rikitowa. To a yau ma muna tare da wani tambaya. Wani tambaya wanda za mu muku na wasa ƙwaƙwalwa insha Allah. Tambayan shine, wani aikin lada ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na iya shi a rana ɗaya ne kacal, so ɗaya a rana kacal, amma darajan yin wannan aikin ladan ko kuma darajar ladan wannan aikin ta fi sama da ƙasa da abin da ke cikinta? Sai ku biyo mu ku ji yadda mutane za su ansa wannan tambaya insha Allah. Sunana Tukur Kwairanga Sa'ad. Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Ya azumi, ya ibada?
To alhamdulillah kasira.
Tambaya muke shi na wasa ƙwaƙwalwa na addinin Musulunci.
Na'am.
To a kowane rana akwai wani aikin ladan da za ka yi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iya kwatankwacin yawan ladansa ta fi duniya da abin da ke cikinta. Wani aikin lada ne wannan?
Shine istighfari.
Ka rikito. Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Ya azumi, ya ibada?
Alhamdulillah.
Tambaya ce ta wasa ƙwaƙwalwa ta addinin Musulunci.
Na'am.
Wani aikin lada ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rana idan ka yi shi, idan kai wannan aikin lada kana da lada wanda tafi duniya da abin da ke cikinta? Wato idan kai wannan aikin ladan kana da abin ma da tafi duniya da abin da ke cikinta.
Gaskiya ba abin da ya fi kalmar shahada ka kasance kana yawan ambatan shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
A gaskiyan dai gaskiya ba shi ba ne, ba haka maza sallallahu faɗa a cikin hadisi ba insha Allah.
To shikenan, za mu gyara.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum salam wa
Ya azumi, ya ibada?
To alhamdulillah.
A tambaya ne muke shi ta wasu ƙwaƙwalwa ta addinin Musulunci.
Na'am, to Allah sa mun sani.
A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani aikin lada idan ka yi shi, wani aiki idan ka yi shi, ladan ka ko kuma wani aikin ladan ta fi duniya da abin da ke cikinta. Wani aikin lada ne wani aikin ladan? Kuma kowane rana kai dama za ka iya yin shi, kuma ma sau ɗaya ne a rana.
To kai. Kai gaskiya.
To mun gode, Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum salam wa rahmatullah.
Ya azumi, ya ibada?
Masha Allah, alhamdulillah.
Tambayi na wasu kula muke shi na addinin Musulunci. Wani aiki ladan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka aikata shi kana da kwatankwacin lada ko kuma ita wannan aikin ladan tafi duniya da abin da ke cikinta?
Ok, to shi wannan aiki da aka ce man la yarhamun nasa la yarhamahullah, duk wanda baya tausayin mutane Allah ba zai ji tausayinsa ba. To kaga wannan ligga tana nuni akan cewa har idan ka aiwatar da ita, in kana fifita ɗan uwanka akan wani, to kaga wannan manzon Allah baya so kuma bai mana wasiya da ma'aikata ba. To kaga har idan ko ka kiyaye wannan ka yi shi tsakaninka da Allah, kaga ko manzon Allah yana.
Wannan hadisin gaskiya, amma ba shi ba ne ansan nan bai. Mun gode, Allah saka alkhairi.
Yawa.
Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mala ibada, ya azumi?
Alhamdulillahi, muna godiya.
A tambayi muke shi na wasu ƙwallo na addinin Musulunci.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani aikin lada wanda idan ka yi shi a rana, ladan ka ko kuma a wannan aikin ladan tana da daraja fiye da duniya da abin da take cikinta. Wani aikin lada ne wani aikin lada?
Ita ce rakata ne fajiri.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Jazakallahu bi khair.
Na gode.
Jazakallahu bi khairin. Mun gode. Masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance, yadda sauran duk suka rikirkito, yadda mutum ɗaya ne kai ba mu ansa. Ansan ita ce rak'atanil fajr, wato rako'o'i guda biyu wanda ake yi kafin sallan asuba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wanda ya yi wannan nafilar raka'a biyu kaɗai kacal yana da lada ko kuma darajar wannan raka'a biyu da ta yi ta fi sama da ƙasa da abin da ke cikinta. Sai mu yi azama mu ci gaba da yin wannan aikin ladan don mu samu rabauta. Kun ga rabauta ne sosai, wanda za a ce ladanka tana ko kuma a ce ladanka ta yi daidai da ko kuma ta mafi abin da ke tsakanin sama da ƙasa.
Kun ga wani babban garaɓasa bantana a cikin wannan watan Ramadan wanda ake ninninka ayyuka ninki ba ninki. Sai ku ci gaba, kuma kar ku manta ku ci gaba da kallon Tauraruwar Arewa TV, kuma ku ci gaba da liking shirye-shiryen da muka muku, kuma ku daga comment ku cika shi da surutu, ku ba da ra'ayoyinku ya kuka ga ya kamata, ko kuma inda ya burge ku ba, ku rubuta mana mu gani. Kuma kar ku manta ku dinga sharing. Duk wanda fa sharing ba kuma sadaka ta jariya ne, tunda wannan abun addinin musulunci ne. In kai sharing kai ma kana ladan wanda ya kalla da izinin Allah. Kuma ku ci gaba da subscribing. Idan kun subscribing, kar ku manta ku taba dan kararrawan nan don ku dinga samun notification, kwato ku dinga samun shela akan duk kowane sabon bidiyo muka saka. Har wa yau sunana Tukur Kwairanga Sa'ad. Mu sha ruwa lafiya ko kuma mu ci gaba da ibadun mu lafiya. Allah shi karɓa mana, amin.